Ba ga wani shehi ya je ya zo da wata muƙeƙƙiyar kokara ba, wai itacen Annabi Adamu. Dan Allah wannan ba zai sa duniya a mana dariya ba? Ka tara mutanen da ba dukansu suka iya tsarki ko alwala ba, amma ka tafi ka je ka ɗauko wani muƙume man faskare, wai itacen Annabi Adamu, to me zai musu? Ko Annabi Adamu yake yau a duniya ba zai yi amfani da wannan itacen ba, gas zai koma. Muƙaddara girki ake masa, billahi lazi ko Adamu ne yau ke duniya ba za a yi masa girki da itace ba, gas zai koma. Saboda ba zai yi a ce Allah ya kawo sauƙi kai ka ƙi karɓar sauƙin ba. Annabawa su suka fi kowa neman sauƙi a wajen Allah. Amma yau sai a kawo maka wani jelar doki izga a ce maka wai gashin annabi ne, yau gobe a kawo maka wancan a ce maka kaza, yau a kawo maka wancan a ce maka kaza. An ki a tsaya a karantar da kai abin da zai maka amfani a rayuwarka. Ka san tsarki, ka san Allah alwala, ka san sallah, ka san waye Allah, wanda wannan shi zai maka amfani. Ba wani ɗan adam da zai mutu ya je kabarinsa a tambaye shi gashin wani annabi, babu wannan. Ba wani ɗan adam da zai mutu ya je kabari a tambaye shi ko karar Annabi Adamu, ba wanda zai tambaye ka wannan. Amma abin da za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Mutane ba su gama wannan amsar ba, ka kawo musu itace. Dan Allah mu ji tsoron Allah, dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu, dan Allah mu dawo cikin hayyacinmu. Allah ya sa mu gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam kuma ya cika musu halittar su, kuma in dai suka sauka ko matsala ta faru ga halittar da Allah ya musu, to an samu matsala, an samu cikas. To ba wai sai ɗan adam ba, haka nan dukkanin halitta da ka sani. Shi yasa ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu da ka sani Allah ya masa.